Yau saboda haka kai ma da kake masa wannan mummunan kalamin, kai ma da irin naka kuskure. To ai gaba ɗayan mu abin da muke fata muke nema ita ce afuwa akan kuskuren mu. Domin sai mun yi, dole sai ka yi kuskure. A gani sa'annan abin da kuma da wato mutanen arewa suna da wata mummunan abu, mummunan ɗabi'a. Duk inda Allah Ubangiji ya ba su nasa ya shugabanci ƙasa, da su ake fara rusa shi. Kuma sai ya tafi sannan sai su fargajaji. Mun sani tun daga tarihi ko Sardauna da muke yanzu muke yaba masa, afin farko rasuwarsa akwai waɗanda ma suka ce za su zuba ruwa a ƙasar sha don wauta irin ta tunaninmu. Kuma an mana ga suna Tafawa Balewa, an mana Sardauna, an mana Murtala, an mana Abacha. Amma duk ba a duban abin alherin da suka yi, sai a makale akan wani kuskure da suka yi a bi su da shi. To ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce, ba kuma kyakkyawan nufi ba ne. Kuma duk masu yi ko ba san abin da suke ba. Kar su manta su ma za su rasu. Abin da za su so dai mutumin nan tun yana saurayi ya shiga soja ya sadaukar da kansa. Duk masu aikata shi akwai wanda ya shiga soja ya sadaukar da kansa dan ƙasar, ya kuma je yaƙi. Kuma wani abu na kyakkyawan ba su ba maka masa, amma ƙala bai ce ba. Sai guda ɗaya kun manta da cewa mu muka gina shi akan ko shi lamba irin tamu ce arewa, an muka masa kirari da gaskiya dokin ƙarfe. Ashe mu muka gina shi, muka sai da shi ga Najeriya, Najeriya ta karɓa. Amma kun manta da wani abu, duk wanda aka ce mai gaskiya ne a wannan zamani, to fa zai karo da gaggagaggan makiya da kuma makirci. Kuma abin da aka yi masa kenan. Kuma kun manta da cewa Buhari sau uku yana cin zaɓe, ana hana shi da shari'a ba ta ƙuri'ar jama'a ba. To da ya ci zaɓen bai samu ya hau kan mulkin nan ba sai da aka yi haɗin gwiwa da waɗansu. Sai da aka yi haɗin gwiwa. To da aka yi haɗin gwiwa nan da waɗansu, me ya faru? Kun ba ku fahimci cewa cushe aka yi masa. Eh, sai aka cusa masa waɗanda in sun shigo al'amarin to za su masa daga ciki zagon ƙasa. Abin da kuma aka yi masa kenan. In ku ba ku sani ba, to abin da aka yi masa kenan. Ta da cewa wata 5 yayi kafin ya kafa gwamnatinsa, ana gaganiyar ya za a yi. Da aka yi, me ya fito ya ce ai ba shi ya zaɓi waɗannan ba. Ai ya faɗi haka. Kuma ya faɗi cewa da ya hau kan mulkin nan, ya ce da ya san haka abin yake, ya ce da bai nema ba. Ya ce amma tun da ya nema, ya Allah ya nema, to ba zai koka ba, bai kuma koka ɗin ba. Kun manta kafin a zaɓe shi an kai hari a kan ransa. Saboda haka ashe akwai maƙiyan da suke ba sa son su ga nasararsa. Kuma kun manta yana kan mulkin ma an nemi ransa, sai da ya je jinya ta watanni. Duk kun manta da wannan? Ashe ba za ku yi la'akarin da cewa to ashe abin da muka gina ne ko waɗansu ba sa son ya nasara. Kuma mu ake wa kenan. A sai kun Buhari kuke gani. Kun manta ko da yana kan mulkin nan aka fito da cewa wai zai musuluntar da ƙasar nan. Bajinta da ya cire mana ko takunkumi duk da aka sa mana da duk hanyar da zaka bi a takunkumi kake. Kun manta saboda me ya zo zai yaƙi Boko Haram, kuma ya yaƙe su. Da ya yaƙe su suka ga ashe zai bajinta, ba canja salo aka yi ba. Aka fito da wani Fulani duk za su yi abin a ƙasar nan. Kun manta? Kun manta da cewa Da yake hau kan mulkin, a sannan IPOB suka fi barna da Oduduwa Republic. Yanzu duk kuna jin waɗannan?
Babu.
Ashe ba ku fahimci cewa ashe gaggagaggan makiya yake da su, kuma ku ake wa ƙiyayyar, domin in naku ya nasara, ku kuka yi nasara, ku kuka gane. Duk ba ku lura wannan ba. Ku kun manta Buhari ya ce mana kai kuma mu manta da ko mu nemi namu. Aka zo aka fara haƙan na Gombe da Bauchi.
Da Bauchi.
Amma kuna kallo me faru tun da ya bar mulkin, ba an mukurkushe abin ba. Kun manta ya ce ko mu nemi wuta ta gamsar da kanmu. Ita ce ta cikinsa ko Yarabawa suke korafi suke yi akan cewa ya mamaye gwamnati da 'yan arewa. Duk kun manta da wannan? Ba 'yan arewan sa ba ne? A'a, shi ne ya laifin, su ba su yi laifi ba. Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, Allah ya da ita za mu bi shi. Kuma ga tsohon shugaban kasa Abdulsalam ya yi shaida a kansa cewa shi mutumin kirki ne, amma waɗanda ya ɗauko ba waɗanda ya ɗauko, waɗanda aka cusa masa, domin cusa masa aka yi. Saboda haka da ya zo zai, kun manta ya fara zai yaƙi rashawa da cin hanci, ko ya fara da shugaban majalisar dattijai. Kun manta da cewa da ya fara wannan yadda aka dabe bai masa gwamnatinsa shi kansa ko ai da aka kai kotu, lauyoyi 60 suka je. Kun manta duk da wannan? Shi ake wa ko ake wa? Kun manta da cewa da ya ɗauko kuma wato ɓata garin alƙalai, eh, kun manta lauyoyi, ƙungiyar lauyoyi ita zo ta fito ta yaƙe shi akan haka? Kun manta da yaƙi ya naɗa shugaban alƙalai na wannan lokacin saboda yana da abin nan ɗinsa. Kun manta sai da bayi da lafiya aka yi aka naɗa shi. Duk kun manta da wannan? Duk kun manta da wannan? Ba ku lura kai da waɗannan ba cewa a'a, akwai kuma waɗanda suka tsorata akan cewa irin gwarzon mulkin da ya na mulkin soja ko na asaita ƙasar nan, akwai waɗanda suke gudun haka. Kun manta kuma ko akwai waɗanda su kuma ko wasan a yaƙi cin rashawa da hanci. Eh, kun manta kuma da a cewa a soja ma akwai waɗanda ko lokacin da yake abin nan da su aka abin nan aka yaƙe shi, aka ture shi. Duk waɗannan ba ku yi la'akari da su ba. Kuma wai ake cewa to ai wai shi baya bibiya. Ya sunan malamin ne? Ya sunan ka ne?
Bashir.
Bashir, yanzu da kai imani, waye zai maka bibiya akan imani? Ba kai da kayanka ba? To da karo kai rantse da Alƙur'ani akan kai mai imani da Alƙur'ani, wa kake so ya maka bibiya?
Kanka za ka.
Kuma duk da haka ai Fashola yana gwamnatinsa. Fashola bai nuna zara ba, Amaechi bai nuna zara ba. Su sauran musulmin ya hana su, ko sai shi ya laifi? Kuma ko ba kwa so, Buhari shi ya zo mana da TSA. Abacha shi ya fara TSA, amma Buhari shi ne ya ƙarfafa abu. Buhari, ko ba kwa so ko, ya ba da kuɗin tallafi a wajen ci da yan makaranta, ya ba da kuɗin tallafi a wajen taimakawa samari.
Buhari ko ya ƙarasa aikin railway, amma duk da haka aka riƙa bi ana ba ana makarƙashi a ciki.
No.
Ai mu ake wa, kun kasa gane.
No.
Domin mu yake wakilta.
Haka.
Ba ku gane ba. Ya zo ya jawo ko bututun gas, gashi nan dai ya ƙaraso har Kano. Ya ba da kuɗin ko faɗaɗa hanyoyin ƙasar nan da gadoji.
No.
Kuna kallo ta wajen Inyamurai an gama, amma namu kuna kallo aka riƙe masa maƙarƙashiya. Sai shi kuke amma akan al'amarin ya aka yi waɗancan naku ba a yi ba, shi ne bai yi ba, shi ne bai yi ba ko ku a'a?
Masu bibiya ne.
Waɗanda ba sa son ya nasara. In ya yi nasarar, nasarar tamu ce, domin mu ne za a ce muna ba da shugaba wanda yake nasara a Najeriya.
Haka.
Duk ba ku lura da wannan ba, kuke duk waɗannan maganganu. Amma duk da haka ya nuna cewa shi musulmi ne wanda ya san mutuncin wato kiwon bakinsa.
No.
Eh, ba ku ba da kuke wannan magana. Ku musulmi ne da ba ku san mutuncin kiwon bakin ku ba.
No.
Ba ku san kuma kishin ɗan uwanku musulmi ba. Eh, kuma za ku yi nadamar hakan da kuke yi. Kun manta kuma cewa ko daga nan arewa aka yi wata ƙungiya wai ita Northern Elders Forum.
Haka.
Eh, wai ƙungiyar dattijan arewa. Aka kuna aka bullo da ita, suka sa gwamnatinsa a gaba dare da rana ana la'antarsa. Duk waɗannan sai in tambaye ku, Bashir, yanzu akwai mutumin da zai shekara 16 yana neman abu, ya samu abin kuma sai ya bar shi ya lalace a hannunsa?
Ba zai yiwu ba.
Na farko kenan. Na biyu, akwai musulmin da musulmi ne, kowa da ya san Buhari musulmi ne, zai zuba ido ya ga ana kashe musulmi a ce bai komai ba?
Haka.
Duk tun da ya gwamnatinsa, ku bincika ku sani, ba wanda ya bawa mayaƙan sojoji taimakon kuɗi da kayan faɗa irin yadda ya ba su, amma akwai lauje a cikin
Naɗi.
Sa'an nan akwai janaral ɗin da zai riƙa fita yaƙi.
No.
Ko ya riƙa asarar sojojinsa.
No.
Ka gane ko?
No.
Ya zauna akan bai komai ba haka. Akwai?
No.
Eh?
Babu.
A nan idan kun yarda ɗan arewa ne shi, kuna ganin da sani da nufi ko zai watsi da al'amarin arewa inda ya fito.
No.
Da sani da nufi, eh, in ba wani abin ba. Hanan na biyar ko?
No.
Wani mutumin ne da ya kai shekaru, domin lokacin da yana kan mulki ya kai shekara 78.
Haka.
Ku ce baya tunanin cewa zai iya rasuwa ko yaushe, saboda haka baya son ya bar Bayansa da mu ko ku duk za ku yi masa shaida a kan wannan.
Baya mai kyau.
Nan ba ku san wani abu ba. Duk ƙasar da akwai, in dai akwai cin rashawa da hanci, to duk wanda yake kan shugabancin ƙasar ko ko ba a barin sai san me ake ciki.
No.
Saboda masu cin rashawa da hancin ba sa son su yi asarar more su. Ka gani?
No.
Kun manta kun butulcin da aka yi masa ko?
No.
A'a, Magu ba shi ya miƙa ba amanar ba?
Haka.
Me aka yi daga ba? Me aka faru? Me aka samu akan Magu?
Haka.
Kun manta Lawan Daura? Ba ɗan arewa ba ne?
Ɗan arewa ne.
Wace amana ya bashi? Daga ba me ya faru?
Haka.
Duk ba za ku yi la'akari da waɗannan ba. Sa'an nan ba ku san cewa ake cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ba. Idan nufin gaba ɗaya ko na kada ya sami yadda yake so ne, duk ba haɗewa za a yi kansa ba.
Haka.
Abin da aka yi masa ke. In ba ku sani ba, to bari in gaya muku wani abu kuma ma. Waɗanda duk Buhari wani abu yake da shi. Na farko, saboda mutane sun san shi ne gaskiya ne da amana, ko?
No.
To saboda haka yakan jawo ma irin masu wannan nufin.
Haka.
A gani? Yake kuma da kwarjinin. Saboda haka in sun zo masa sai ya miƙa musu damar. Shi duk inda ya aiki haka Buhari yake.
No.
Zai Zai jawo waɗanda za su iya, sai miƙa musu dama. Lokacin da ya ministan mai, aka yi jawo wani wai shi Marinho. Ka gane ko? Marinho nan da shi ya miƙa wa dama, aka yi aiki, aka yi nasarori. Lokacin da yana gwamna ko na gabas ta abin nan, ta arewa. Ka gane ko? Abubakar Umar, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Shi ya amincewa. Lokacin da yana shugaban ƙasa, Idiagbon, shi ya amincewa. Lokacin da yana shugaban gidauniyar Katsina, Yusuf Barda, shi ya amincewa. Lokacin da yana a PTF, ka gani, Tayo Afata, shi ya amincewa. To kuma lokacin da za a zo a yi wato shirin neman zaɓe, shi ne kurin ya da shi da Obasanjo kurin su suka yi nasarar daga uniform suka dawo kuma 'yan siyasa, kuma duk suka yi nasara. Ka gani? To namu gwarzon shi ne ba ku fahimta ba, kuke illata shi. Da kuke illata shi kuma kun manta maƙiyanmu kuke ba dama a kanmu. Cewa ashe ba mu da gwarzo, ba mu da gwani, ba mu da abu. Eh, to amma bari in gaya maka irin mutanen arzikin da suka zo cikin al'amarin har aka ci zaɓe har sau. Ka gane ko? Amma wani abin mamaki shi ne lokacin da ya kawo kan gaɓar cin zaɓe, ba ɗayansu a cikin gwamnati. Akasarinsu sun rasu. Kuma rasuwar tasu akwai tuhuma akan ya aka yi. Kaga dai za ku tuna Kano da Wada Nas, AVM Muktar, Allah ji kansa.
Amin ya Rabbi.
Walin Ningi, Allah ji kansa.
Amin.
A Idiagbon, Allah ji kansa.
Amin.
Chuba Okadigbo, Tom David West, Tony Momoh, Horsfall, Harry Marshal, Adamu Fika, Mahmud Tukur, amma Ɗan Toro. To waɗannan su isa misali. Dukkaninsu ba wanda ya shigo gwamnatinsa saboda me? Akasarinsu sun rasu. Sai ka tuhumi ya aka yi. Domin yanda shi ma aka nemi ransa, mai yiwuwa haka aka nemi ran waɗannan da za su zo su taimaka masa, wanda da su kuma ya bajintar cin zaɓen har sau uku. Ba za ku tsaya ku nutsu ba ku duba?
To yanzu a ƙarshe.
Saboda haka aka shigo da waɗanda ko? To tun da kun ce shi ne gwanin, shi ne gaskiya ne, ko? To za mu yi rashin gaskiyar da za a rusa wannan tambarin cewa shi ne gaskiya ne. Kuma in an yi haka ku aka rusa. To kuma kun faɗa cikin makirci. Kuna ta yi ba nutsuwa ba tunani. A taƙaice wannan shi ne al'amarin Buhari.
Yanzu a ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga masu wannan?
Saƙon da nake da shi shine Ku nutsu, domin kuna da wannan mummunan ɗabi'a. Duk inda aka ba ku shugaba naku, da ku ake ta aibata shi. Haka kuka yadda daga bakin maƙiyansa, kuka ji aibakan Abacha. Kuka yi gaɗa akan. Eh, kuka bi, kuka yadda. Ba ku san cewa makirci ne da ƙarya da propaganda. Domin ba a yi ba lokacin da yana da ransa. Sai bayan ransa. Kuma daga bakin wa kuka riƙa ji? Daga bakin maƙiyansa. Amma sai ku amsa. Kuma sa'annan ku waɗanne irin mutane ne ba kwa duban fuskar alheri na mutum. Sai in ya yi kuskure, a ce ma kuskure ne, amma ai ba da nufi ba. Amma ko ba ku yadda ba. Soja ya yi yaƙi don ƙasa, ya sadaukar da kansa. Ya yi minista, ya wanke kansa a duk inda ya aiki, ba a ji shi da rashin Rashin amana ba.
gaskiya ba.
Me isa wanda kun san ba shi da rashin amana, ko kuke illata shi bayan ya rasu? Gazawa kuma tana kan kowa. Eh, to amma ba ita ce ba ma, ba ku fahimci gagarumin makircin da ke kansa ba.
To, mun gode, Alhaji. Masu kallon yadda ta kasance kenan dangane da wannan tattaunawa ta musamman da muka yi da dattijo Alhaji Gidado Muktar. Lokaci tambihi da ya kusan shafe akalla minti 25 muna wannan tattaunawa akan masu munanan kalaman nan da suke yi a
In dai za ku riƙa yin haka, to ba za ku taɓa samun kuma wato gwarzayen da za su ba ku shugabanci ba.
To, Allah ya sa magane gaba ɗaya. Da fatan Alhaji, in buƙatar a sake dawowa dangane da wani abu in ya taso, za a sake ba mu irin wannan dama.
Eh, a shirye nake.
To, muna godiya.
Domin me? A ba za ku ba duban alheri akan mutum, ba duban alheri akan mutum, amma ya je yaƙi domin ƙasar ku, kuma duk waɗannan mukaman da ya riƙe kuna nufin duk dan ya cutar da ku ya riƙe, ko kuma a dan ya bar bayansa a da mu. So ba haka ba za ku tsaya ku duba to me ya faru ba? A yanzu Obasanjo, kun manta lokacin da ya zo zai tsaya zaɓe, mutanensa sun zaɓe shi?
Zaɓe shi.
Amma da suka ga damar ta zo, Amma da ya samu damar, me ya mana?
Sai suka riƙe shi. Sai watsar da mu.
Kun tashi kun munaci shi haka?
Ba a yi ba.
A kun yi?
Ba a yi ba.
Sai naku dan ba ku da tunani.
To, Allah ya kyauta. Masu kallon mai da ta kasance kenan, Bashir Ahmad Gasar da na jagoranci wannan tattaunawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.